Yanzu abin da nake so da kai.
Ni gaskiya baba, ba zan daina shan taba ba. Akwai wanda yake bani kuɗi ne a gidan nan? Idan ban yi caca ba, a ina zan samu kuɗi?
Hassan! Hassan! Hassan!
Na'am baba.
Ka kira min Hussaini ku taho tare, sannan ka duba Abba shi ma yana nan ku taho tare.
Baba, yaya ya shiga kasuwa tun ɗazu har yanzu bai dawo ba.
To shi kenan. Ku tashi ku je, idan ya dawo ka ce masa ina neman ku gaba ɗaya.
Baba, yaya fa tun da safe da ya tafi kasuwa har yanzu bai dawo ba.
To shi kenan, yanzu duk sanda ya dawo, ku zo ku same ni duka ina neman ku.
Shi kenan baba.
Abin da ya sa na tara ku duka, kaga kai Abba, kai ne babba, amma har yanzu ka ƙi ka natsu, ka biye wa abokan banza da na wofi. Kaga yanzu kai kaɗai ne ka rage babba a gidan nan tun bayan rasuwar mahaifiyarku, sai waɗannan yara 'yan biyu. Duk da matsayina a wannan gari namu, bai hana ka yin shashanci da abubuwa marasa kyau ba. A maimakon a ce kai ne za ka gaje ni kafin girman waɗannan yara, tun da ni ka ga tsufa ta riske ni, ga kuma matsanancin wannan jinya da nake fama da ita, wacce ba na tunanin cewa wannan ciwo ba na ajali ba ne.
Gaskiya baba, abubuwan da ake mun a gidan nan ba a yi mun adalci. Wai kome a gidan nan aka ɗebo sai a zo a ce maka ni na yi, kuma sai ka yadda, kuma sai ka ɗori a kayi. Sau nawa zan ce maka na daina zuwa gidan mata? Sigari kuwa da wiwi rabona da ita tun ranar da ka yi mun faɗa ban sake shan ta ba. Aradu caca ma da aka ce maka ina yi, ban ma san yadda ake yin ta ba yanzu. Baba, jiya ma na gan shi a cikin kangon bayan gidan mai gari. Ƙarya yake yi.
Ka kasance kullum cikin aikata abubuwa marasa kyau, sai an yi maka magana ka ce ƙazafi aka yi maka, ƙarya ne. To ka sani, ni kullum ba zan gajiya da yi maka nasiha ba. In dai da rabo, za ka dawo kan hanya. Yanzu ka ga la'asar ta gabato, kai kuma ba na tunanin cewa ka yi sallar azahar. Kullum ina ma kashedi, ka mai da hankali a kan hidimar addini. Ba a wasa da addini, amma kai ka ƙi ji ko tunanin cewa kai ne babba a cikin gidan nan. Yanzu ina mahaifiyarka take? Kamar yadda ta tafi ba ta dawo ba, haka ni ma zan tafi ba za ka sake ganina ba. Kuma kai ma za ka biyo mu kamar yadda muka tafi. Ya kamata ka rinƙa tunanin rayuwa da kake ciki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ka ne a wannan duniya ba don komai ba sai don ka bauta masa. Kuma kar ka ji wai don baka bauta masa wani abu zai ragu da shi. A'a, ko kaɗan, illa iyaka kai ne kai babban asara a rayuwarka. Na kasance cikin waɗanda ake ganin girmansu a cikin wannan gari namu. Amma kai ɗaya kana so ka rikita darajar wannan gida.
Yanzu abin da nake so da kai, tunda kwanakin baya ka ce ba za ka iya daina duk waɗannan abubuwan da kake yi ba, to ka yi min alƙawari guda ɗaya a cikin abubuwan da kake yi, ka daina yi min guda ɗaya. Ni kuma na yi maka alƙawarin cewa duk zan yafe maka duk abubuwan da kake min a baya.
Ina sauraron ka.
Tunda ka ce ba za ka daina duk waɗannan abubuwa da kake yi ba, to ka yi min alƙawari guda ɗaya. Cikin abubuwan da kake yi, ka daina min abu guda ɗaya, ni kuma na yi maka alƙawarin cewa na yafe maka duk abubuwan da ka min a baya.
Ina sauraron ka.
Ka yi min alƙawarin cewa ba za ka sake min ƙarya ba.
To shi kenan Baba, ni kuma na yi maka alƙawarin cewa ba zan sake yi maka ƙarya ba. Sannan ina so ka ci gaba da yi min addu'a domin malamai sun ce addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.